Eto, bisa ga wannan abu da ya bijiro, yadda ita Majalisar Koli ta Amerika ta sako mu cikin jerin wanda ake son a samu su wayansu takunkumi. To sai muka ga wannan abu da aka yi kamar an samu rashin fahimta ne, ba a ma fahimci mu ƙungiyar mu su waye, me muke yi da sauransu ba. Don haka shi ya sa muka yi rubutu don mu gwada cewa a ƙungiyar mu tukun ta farko tana da rajista ya kai kusan fiye da shekara 40. An yi mata rajista tun 1986, kuma an yi mata rajista a matsayin ƙungiya ce ta biyan muradin makiyaya a ƙasa wajen tabbatar da zaman lafiyansu, tabbatar da kariyan gurin kiwonsu, tabbatar da kyakkyawan fahimta tsakaninsu da manoma, tabbatar da iliminsu da kuma tabbatar da zamanantar da harkan kiwonsu. Da haka aka kirkiro ita wannan ƙungiya da kuma tabbatar da faɗakarwa na abubuwa na zamani wanda suke zuwa yau da kullum. To sai muka yi mamaki da aka samu a cikin jerin wayannan abubuwan. Don haka shi ya sa muka yi rubutu. Rubutun nan kuma yana ɗauke da bayananmu da ma saidu na takardu da ma nuna mu su waye, me muke yi, yaya muke yi da sauransu, kuma da suwa muke hurɗa daga lokacin da aka ƙirƙiro ta har zuwa yau. Irin rubuce-rubuce da muke yi da hukumomi ta tarayya da waje, ina muka je ƙasashen duniya, me muke yi da sauransu. To waɗannan bayanan su muka tattara, muka cure guri guda, har ma muka nuna mu membobinmu su ma suna cikin wanda ake yi wa ta'addanci, don su ba 'yan ta'adda ba ne. Su ana sace musu shanu, ana kashe su, ana ƙona gidajensu da sauransu. Kuma dan ba don wani abu sai dan rikici da yake faruwa tsakanin manoma da makiyaya, sai dan matsalar satan shanu, matsalar satan mutane da matsalar ta'addanci. Wannan shi ya sa su ma suna cikin jerin wanda suka yi asarar rayuka da dabbobi da gidaje da sauransu. Ko muka ba da saidan gama irin mutanen da aka kashe da inda aka kashe su da garin da aka su da karamar hukuma da jiha, har ma muka hada da fotuna da sauransu. Kai dai duk wani bayani wanda zai jawo hankali a fahimci musu waye, duka mun cure shi a cikin wannan takarda muka aika wa ita wannan Majalisar Koli ta Amerika ta hannun babban jakada wanda ake kira ambassador na Amerika wanda yake ofishinsu a nan Najeriya, wanda shi ma mun ba shi takarda, ko mun ba da takardar da za a mika wa hukumomi na Amerika. Dukkan wanda muka ga ya dace ya samu wannan takarda, mun aika wannan takarda. Don haka shi yasa muka kira wannan taro na 'yan jarida yadda mu faɗakar da su ko musu waye da irin abubuwan da muke, ko mu nuna cewa samu ma a cikin jerin wa'annan al'amuran ma ba ƙaramin kuskure ba ne, don mu ba ma cikin jerin 'yan ta'adda, ba ma cikin jerin masu aikata laifi, kuma ba ma tsayawa mai aikata laifi a dukkan inda yake, ko memba ɗinmu ne ko ba memba ɗinmu ba, ba ma tsayawa. Kuma dai ba mu yarda da zalunci ba inda aka yi membobinmu, ko muna tsayawa da hukuma mu tabbatar cewa an yi gyara da dai sauransu. Ire-iren wayannan bayanan su ne muka aika wa ita wannan hukuma ta Amerika.